Gwamnan Kano ya gargaɗi kwamishinoni kan rashin biyayya da tona sirrin gwamnati. Uba Sani na son Kaduna ta zama cibiyar noma da kiwo a Arewa. Wike ya yi alƙawarin gina manyan ababen more rayuwa a sabon gundumar Abuja. Disu ya karrama Abeokutan, ya tuna lokacin aiki a zamanin Tinubu a Lagos. Ku biyo ni domin jin cikakkun labaran tare da ni Rahma Kabir Ibrahim daga Asar 24 TV gaskiyar zance. Gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya gargaɗi mambobin majalisar zartarwa ta jihar da su guji rashin biyayya, rikicin cikin gida da kuma fitar da bayanan sirri ga gwamnati. Gwamnan ya ce gwamnatinsa ba za ta lamunci duk wani mataki da zai kawo cikas ga gudanar da ayyukan gwamnati da kuma ci gaban jihar ba. A jihar Kaduna kuwa, Gwamna Uba Sani ya bayyana cewa babban burin gwamnatinsa shine mayar da jihar cibiyar noma da kiwon dabbobi a arewacin Najeriya. Ya ce gwamnati na ɗaukar matakai da dama domin bunƙasa noma, kiwo da kuma samar da damammakin aiki ga matasa. A babban birnin tarayya kuwa, ministan FCT Nyesom Wike ya yi alƙawarin ƙara gina ababen more rayuwa a sabuwar gundumar Waru da ke Abuja. Wike ya ce shirin zai taimaka wajen jawo masu zuba jari da kuma samar da sabbin guraren zama ga jama'a. A wani ɓangaren kuwa, babban sufeton 'yan sandan Najeriya Olatunji Disu ya karrama wanda ya gabace shi, Olukayode Abeokutan, a wani bikin bankwana da aka gudanar. Disu ya tuna yadda suka yi aiki tare a lokacin da suke aiki a Lagos ƙarƙashin jagorancin tsohon gwamnan jihar kuma shugaban ƙasa na yanzu Bola Ahmed Tinubu. Waɗannan su ne sahihan labaran namu daga tashar Asar 24 TV gaskiyar zance. Ku ci gaba da bibiyar mu domin samun sahihan labarai.